أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna ɗaya ko biyu? Ga watan takwas, ba biyu ba? 1446, daidai da 31 ga watan 1, 2025. Babu ma yu'maru bihi min at-ta'awuzi. Babun abin da aka yi umarni da a nemi tsari, mana babun addu'o'in da ya kamata a yi amfani da su wajen neman tsari, Allah ya kiyaye. حدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد قال: بلغني أن خالد بن الوليد قال: قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: إني أروأ في منامي. أروأ، أنا firgita ni a cikin baccina, ina firgita. Ka ji ba koyarwar addini za ka ji firgita kan da ake a cikin bacci, mataki za ka ɗauka kuka neman tsari za ka yi? Domin yanzu ka ga mataki ake ɗauka ko? Sai a ce ai kana ganin wani ne yake tsorata shi. Hisa yanzu a mafarki kaɗai heɗan ya raba zumunci bila adadi. Ya kwanta ya tashi ya faɗi abin da ya gani a cikin mafarki, shine sanadiyar tsinkewar zumuncin har abada. Kuma bai tahi ba ya mutu bayan ya haɗa gaba, ya haddasa gaba. Wannan an cika da imani? Duk rayuwarka baka haɗa gaba ba, yadda ka zo za ka mutu ka ce wani ne a jikinka, wani ne ya kama ka, shi ke nan ka haɗa gabar da har abada ba za a rahiriya ba. Sannan kuma ka mutu, ka mutu baka da addini kenan. Tunda haɗa husuma da haɗa gaba kankarewa addinin take yi, ta kankare shi baka da shi. Ya ce ana firgita ni a cikin bacci. Faƙala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi ya ce masa: qul a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Yace ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammati, ya ce ina neman tsari, ina neman tsarin Allah ya kare ni, mana ina neman tsari da kalmomin Ubangiji wadda ba ta tawaya, kalmomin Ubangiji ba tawaya a cikinsu, kuma cikakku ne, ba tawaya a cikinsu. Kamar ka ce kana neman Allah ya kare ka Daga fushinsa, wa iqabihi, da azabarsa, wa sharri ibadihi, da sharrin bayansa, wa min hamazati shayatin, da kuma rudin shaidan da waswasinsa, wa an yahdurun, kuma Allah ka kare ni kar su taɓa ni da mummunan abu, su takura min a lafiyata ko a hankalina. To shine addu'a da Annabi ya koya Khalid bin Walid. اللهم قل أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همضات الشياطين وأن يحضرون. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال: أسرى برسول الله صلى الله عليه وسلم فرأى إفريتا من الجن. Ce an ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallama an yi sama da shi. A wannan tafiyar da suka yi a sama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga ifritan min aljinni, ya ga ifritu. Yatlubuhu bi shi'latin min nar, yana neman Annabi sallallahu alaihi wasallama da bakin wuta. Ya iyo wajen inda Annabi yake da bakin wuta a hannunsa. Shine bi shi'latin min nar, ya iyo wajen Annabi sallallahu alaihi da bakin wuta. Kullama altafata Rasulullahi sallallahu alaihi ra'ahu, duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi ya waiwayo sai ya ganshi, yana waiwayowa sai ya ganshi, yana waiwayowa sai ya ganshi. Ne duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya waiwayo sai ya ga ifritu. Faqala lahu Jibrilu, sai mala'ika Jibrilu ya ce: afala wa'allimuka kalimatin taquluhun, me zai na koya maka kalmomi da za ka faɗa? Taquluhunna idza qultahunna, da za ka faɗa idan ka faɗa, ɗafi'at shu'latuhu, bakin wutar, harhen wutar da ya lakato ɗin zai mutu. Wa karra lifihi, kuma ya faɗi ya kifa ya ci da baki. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: bala, gaya mini. Faƙala Jibrilu, sai mala'ika Jibril ya ce: faƙul a'udhu bi wajhi Allahi al-karim wa bi kalimati Allahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma yanzilu minas sama wa sharri ma ya'ruju fiha wa sharri ma zara fil ardi wa sharri ma yakhruju minha wa min فتن الليل والنهار ومن طوارق الليل والنهار إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. Wannan ita ce addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai mala'ika Jibril ya koya wa Annabi. Yace ka ce a'udhu bi wajhillah, ai ina neman kariyar Allah, a'udhu billahi kenan, shine bi wajhillah karim, wa bi kalimatillahi tammati, da kalmomin Allah cikakku, allati waɗanda su ne allati waɗanda la yujawizuhunna barrun wala fajirun, wanda mai da'a da fajiri ba za su ƙetara musu ba, ba za su ƙetare su ba. Wala fajirun min sharri ma yanzilu minas sama, daga sharrin abin da yake sauka daga sama, wa sharri ma ya'ruju fiha, da sharrin abin da yake tahi zuwa sama, wa sharri ma dara'a Fil ardi, da sharrin abin da aka halitta a doron ƙasa, wa sharri ma yakhruju minha, da sharrin da yake fita daga cikinta, wa min fitani laili wan nahar, da fitintunun dare da rana, wa min ɗawariƙin laili, da kuma abin da yake faruwa da daddare, mana abin da yake zuwa cikin dare, illa tariqan yatruqu bi khairin, sai dai abin da zai zo da alkhairi. Ya Rahman, ya Ubangiji mai rahama mai jin kai. Wannan ita ce addu'ar da Annabi sallallahu malaika Jibril ya koya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu bi wajhi llahi alkarim wa bi kalimati llahi tammati allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma yanzilu minas sama' wa sharri ma ya'ruju fiha wa sharri ma dhara'a fil ardi wa sharri ma yakhruju minha wa min fitani al-layli wan nahar ومن طوارق الليل والنهار إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. وارثني عن مالك عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة أن رجلا من أسلم قال، wani mutum daga Aslama ya ce, ma nimtu hadhihi laila, ya ce wannan daren ban rintsa ba, wannan daren ban rintsa ba, ban yi bacci ba. Faƙala lahu Rasulullahi sallama, min ayi shay'in, kai ko me ya hana ka bacci, me hana ka? Faƙala ladagatni aqrabun, kunama ce ta harbe ni. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, amma innaka law qultu, amma da ka ce hina amsaita, lokacin da yamma ta yi, kace a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa lam tadurraka, da ka faɗo wannan addu'ar ba za ta cutar da kai ba. Kace a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa, to wannan kunamar da ba za ta harbe ka ba.
Wato malam, wannan preparation kenan.
Na'am.
Ta zama kariya kenan wannan.
Yawa kariya ce. Da yamma za ka ce a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa, to ba abin da zai cutar da kai, matakar baka raba biyu ba.
Bayan kuwa iyali ma kenan.
Imana ka koya wa kanka, ka koya wa iyalinka da 'ya'yanka, duk su dinga faɗa.
Yana cikin azkarin sabahi wal masa'i wanda ake yi safe da yamma.
وحدثني عن مالك عن سمي مولى ابي بكر بن عن القعقاع بن حكيم ان كعب الاحبار قال لولا كلمات اقولهن، ba dan wasu kalmomi da nake faɗa ba, la ja'alatni yahudu himaran, da Yahudawa sun mai da ni jaki. Ce ba dan waɗannan kalmomin da nake faɗa ba, da yanzu Yahudawa sun mun asiri sun mai da ni jaki. Ya ce faƙila lahu, sai aka ce masa, wa ma hunna? Lafiya. Wa ma hunna, waɗanne ne? Faƙala a'udhu bi wajhi llahi al-azim alladhi laysa shay'un a'zamu minhu wa bi kalimati llahi tammati allati la yujawiruhunna barrun wala fajirun wa bi asma'i llahi al-husna kulliha ma alimtu minha wa ma lam a'lam min sharri ma khalaqa wa barran wa bara'a wa dhara'a. A'udhu bi wajhi llahi al-azim alladhi laysa lahu a'zam, laysa shay'un a'zam minhu. Ina neman kariyar Allah mai girma wadda ba abin da ya fi girma, da kalimominsa cikakku wadda babu wani fajiri ko mai da'a da zai ƙetare su. Wa bi asma'illahi al-husna, da sunayensa tsarkaka, kulliha, baki ɗaya, ma alimtu minha wa ma lam a'lam, wanda na sani da wanda ban sani ba, min sharri ma khalaqa wa bara'a wa dhara'a, daga sharrin abinda aka halitta baki da shine kalaka.
Shine Allah ya ce khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. To khalaqa ɗin ana nufin halitta ko? To bara'a fa shi ma halitta ɗin ne. Fatubu ila bari'ikum. Me bari'ikum?
Zalikum khairun lakum
Inda bari'ikum ko?
Fataba alaikum.
To kaga bari'ikum ai khaliq kenan, mai mahaliccin ku. Shi ma zara'a, shi ma ai halitta ne. Kalaka halitta ne, wa bara'a halitta, wa zara'a. Tunda Allah ya ce wa huwa allazi zara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharun ko? Wa huwa allazi zara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharun. Ko khalaqa lakum ma fil ardi jami'a wa huwa allazi zara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharun. Kuma fatubu ila bari'ikum zalikum khairul lakum inda bari'ikum. Shine mahaliccinku ake nufi kenan. To wannan addu'a ce wadda Ka'abul Ahbar bai hude ne musulunta. Yace ba dan wannan kalmar ba da Yahuda sun mai da abin da suka mai da shi, to amma Allah ya tsare shi. Babu ma jaa fil mutahabbina fillahi, babu waɗanda suke soyayya dan Allah. وارثني عن مالك عن عبد الله بن عبد الرحمن بن معمر عن أبي الحباب سعيد بن يسار عن أبي هريرة أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تبارك وتعالى يقول يوم القيامة. Ubangiji subhanahu wata'ala yana cewa ranar lahira zai ci: Aina almutahabbuna li jalali, suwaye masu soyayya dan ni? Da Allah ya ce dan Allah, suwaye masu son junansu saboda ni? Mutahabbina suke soyayya saboda ganin girma na, dan ni suke soyayyar, ba dan kuɗi ba, ba dan komai ba. Yanzu akwai wata soyayya dan Allah ko? Akwai soyayya dan Allah yanzu? Sai dai yin abin da ya shafi addini ne ko? Addinin ma wani sai su mai da shi cuwa-cuwa ko? Al-yawma, ya ce yau ɗin nan, uzilluhum fi dhilli, zan sanya su a inuwata, zan inuwantar da su a cikin inuwata. Yawma la dhilla illa dhilli, ranar da ba wata inuwa hitawa. Ce rau yau zan musu gata, in ji Allah, masu son junansu saboda ni, to yau zan sa su a inuwata, ranar da ba wata inuwa sai inuwar Allah. Son juna, ka so mutum saboda Allah, ka ƙi saboda ƙin yaƙi Allah. Amma yanzu ko mutum ya ce baya son ka, in ya ga kuɗi sha zai ce na son ka. Ko? Yanzu akwai gayyar da aka tara ta, akwai wata gayya yanzu ta siyasa da aka tara ta saboda Allah. Su kansu ba sa son junansu amma suna tare. Ko kuwa? Su kansu ba sa son junansu amma suna tare. In ba haka ba, ya za a yi mutum ya ɗauko ka yana gamna, ya ɗauko ka ya baka takarar gwamna, kana ci kuma ka zo ka ce wanda wa Allah ya haɗa mu ba da kai ba. Ka ci zarafinsa, ka ci mutuncinsa, kuma ka samu masu goya maka baya. Kaga ai dama can babu ƙauna a tsakani ko? Ni a gani na duk Duk mutumin da ya halacci to zai ga halacci nan gaba, saboda duk wanda ya ka zo ka kwaye mutumin da kake ya riƙe ka da amana, ka zo ka tona mar asiri a gabansa, to shi ma ba zai ga mutuncinka ba. Shi eh ito, amma da ya ɗauko ka dan asirinsa ya ruhu, kai ma ya rufe ma asirin, kai ma ya karma man nasa, ko ba haka ba ne ba? To amma saboda soyayyar ba dan Allah ake yin ta ba, sai ga an manta da wannan, ko? Amma menene laifin yanzu? Ni yanzu idan muka yi, idan har mutum muka tarayya da shi, to don wani ya zo, to ba zai hana na faɗi alkhairin wancan ba, ko? Ko tarayya muke da kai, ba za ka hana in faɗi alkhairin wanda ya yi alkhairi ba, ko da maƙiyinka ne, ko da ba jam'iyyar ku ne ba.
Ai su ba abin da suke, ni gani nake abin da suke kallo daban ne. Kamar irin wa'annan, ai kaga zuga mutum za a ce ai shi ma ba nasa ba ne, yanzu tun da ka zama, to ya kamata ka yi kaza, ka yi kaza. Su kuma wanda suke zuga kansu kuma buƙatar su suke.
Su ma ba ƙaunarka suke tsakani da Allah ba.
Tunda kuma kaga musamman da yake akwai ƙa'idoji, ko in ce akwai tarnaƙi da shi zai samu a wajen sa, yana da wannan gidan kai kuma kake ganin wannan ai.
Yawwa.
Kada kai ma kana da kuma ga yanzu.
Amma sai ka auna ka gani a cikin kwamishinoninsu da masu bashi shawara da ciyamominsu da 'yan majalisu da rep ya zaɓe ka, ai ya kamata ka yi halacci. Mutum nawa ya zubar? To su kuma waɗanda ka hana su ka bashi, su kuma sai su dawo sai sun raba ku da shi. Kai ka hana su takara, su kuma sun hana ka jin daɗin waɗan takara taka, ko ba ka ba ne ba? Wa da sun ya maliki an Khubayb ibn Abdurrahman al-Ansari an Hafs bin Asim an Abi Sa'id al-Khudri aw an Abi Hurairah annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sab'atun yudhilluhum Allah fi dhillihi. Yace guda bakwai ɗin nan, mutum bakwai ɗin nan Allah zai sanya sa inuwarsa. Yawma la dhilla illa dhilluhu, ranar da ba wata inuwa he ta Allah, illa yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, ranar da ba wata inuwa he ta Allah. Ba inuwa, ba inda za ka je ka sami inuwa sai al'arshin Ubangiji. Shi ko Ubangiji in baka yi mara abin da yake so ba ka ga yadda kake so, ko? Imamun adil. Imamun adil, shugaba adili. Shugaba adili. Shine adil, mana mai adalci. Ismu fa'il ne kenan. Adil, mai adalci, ismu fa'il ne. Kamar yadda mawaƙi ke cewa wa man kana fi ikhwanihi ghayr adilin fama ahadun fil adli minhu bi tami'in. Amma a wata riwayar kuma ta Sa'id bin Abi Maryam an Malikin bi lafaz adli, Imamu adli. To kaga wannan ya zama ablag min adil din, saboda ya zama shi mutumin da ya aikin din aka sama suna shi din adli.
Waye imamun adil ne? Me adalci a wannan zamanin? Me adalci? A'a, fassarar mutanen zamani ta 'yan siyasa, adalci a wurin 'yan siyasa me ake nufi? Me ma'anar adalci a 'yan siyasa?
Kyautatawa jama'a.
A ai ma abin da kake so shine adalci a 'yan siyasa kenan. In ka ji ɗan siyasa ya ce wannan hukumar mai adalci ce, to an jinjina mar ko? Amma in ya ce ba su da adalci, to bai mara abin da yake so. To wani na zo na yi rabon gado, sai ku ce ai adalci shine ai mar ai kaza, ma'ana ai mar abin da yake so. Ce kai yanzu adalci ne amma abin da kake so, ba abin da ya dace ba, a abin da kake so shine adalci. In ba ai ma abin da kake so ba ai ma adalci ba. To amma mutane yanzu ba su san me adalci ba kenan. In ba ai ma abin da kake so ba, to an yi zalunci. In an ma abin da kake so an yi adalci, ko da ko ba haƙƙinka ba ne. To adalci shine ka sanya abu a gurbinsa. Yanzu kaga duk waɗannan abubuwan shugabanni su suke janyo abubuwan da suke faruwa. Yanzu kaga kwanakin baya, kwanan nan an ce an kashe mace, an farka cikinta, kuma saboda maita a wajejen ku. Ƙanin mijinta ne ya ce ta kama ya je tana kalan ya haike ya kashe ta. Saboda me? Saboda ya ga mutanen da suka kashe wannan matar Bafulata na Ciromawa sun fito suna yawo. Wanda suka kashe wannan mutumin a Yola, har aka fahimar ƙwaƙwalwarsa ma aka ɗebo ta a cikin ciyawa, su ma sun fito suna yawo. To kaga me za a ji tsoro? Eh?
Amma da ya ba wanda ya dawo.
Inda a ce yau shekararsa 30 da yi har yanzu bai ƙara fitowa ba, to kaga wani ma zai ji tsoro. Yau shekararsa 10 da tafiya, yau shekararsa 15 da tafiya, har yanzu ba a sako shi ba. An masa ɗaurin shekara 30, yau ya shekara 25 aƙalla ma kenan ko? To inda ana ɗaure su, tunda shugabannin sun ce ba su yi kisan ba, kaji wanda aka kashe fashi an rabu da shi, haƙƙin bal'adaman baya ta yi, wanda ke kisan ne shi ake yi da yi, wai haƙƙin bal'adama ba za a kashe shi bayan ya yi kisa. To da ba za a kashe shi ba, to a riƙe shi mana shekara da shekaru ba zai fito ba. To imamun adil shi ya siffar shugaba adali take? Ya kamata a ce shugaba adali yana da hikima, yana da jarumta, kuma yana da tsantseni.
An tsanani ɗiban dukiya.
Yanzu suna da wannan abu nan, ga hikima, ga jarumta, ga tsantseni. Saboda idan mutum yana da wannan, shine za ta daidaita masa hankalinsa da fushinsa da sha'awarsa. Ya zama ka zama mai hankali, ka zama fushinka yana da linzami, kuma sannan sha'awarka ma tana da linzami. A wani hadisi ya ce shugaba adali in yi addu'a ba ta dawo ba, ana karɓa. Yanzu a masu kujerar nan na Najeriya akwai wanda Addu'a za ta karɓu? Ba za a ce babu ko? Amma tun daga kan ciyaman, kamsila shi ne almajiri, tun da shi za ka iya samun na Allah a cikin zuwa, tun da shi alama ku samu ne. Amma tun daga kan ciyaman, 'yan majalisu, zuwa ref, zuwa har shugaban ƙasa, duk wanda ya murza ya ji a wannan kujerar sai abin da Allah ya. Wa shabun nasha'a, to su shi imamul adilin ma bayan yana inuwar ma a kan mumbari yake, an ɗaɗɗora shugabanni adalai a kan mumbari. Wai da shugaba fasiki mai kuma iya mulki ya sanya ƙwato wa mutane haƙƙinsu, ya tirsasa azzalimi, ya ƙwato wa masu rauni haƙƙinsu, da kuma mutumin da yake shugaba ne, shi ba fajiri ba ne, mummuni ne, akwai sallah, akwai imani, amma kuma ba zai iya ƙwatawa mai haƙƙi haƙƙinsa ba, ba zai iya dankwafar azzalimi ba, ba zai iya ƙwatawa mai haƙƙi haƙƙinsa ba. Wanne ne ya fi?
Na farkon ma ya. Na farkon ya.
Eh, komin imanin sai koma gefe ya tafi masallaci.
Imani ai
Eh, shi kansa ya sani, amma ba ruwansa da mutane, amma kuma yana da imani, Amma kansa ya sani.
kansa yake wa. Wancan ya ne.
To amma wani shugaban fajiri ne. Yanzu in ka kalla za ka ga yanzu aka ce an auna, aka auna, aka ce a shugabannin nan na Najeriya wanne za ka zaɓa ya mulke ka yanzu? Wanda suka shuɗe, wanne za ka zaɓa yanzu ka dawo da yi? Eh? Eh? Me kace?
Daidai wanda suka mutu ba. In ba Umaru Musa mu yanzu haka yi muke so ya mulke.
Inda gudu ya dawo da Buhari, wanne za ka zaɓa? Wa shabun nasha'a fi ibadatillah, da kuma matashin da ya taso a cikin bautar Allah. Matashi wanda ya taso cikin bautar Allah. Yanzu akwai su? Wanda yake matashi ne amma ya taso da san addini. Ana samun ire-iren su ko? Su wannan sun fi shugaban adalin ma saurin samuwa ko? Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun, da mutumin da zuciyarsa tana rataye da masallaci, idan kharaja minhu hatta yauda ilayhi, in ya fito masallaci ne a ransa har ya dawo. In ya fito yana kan hanyar masallaci, masallaci ne a zuciyarsa. In aka yi sallah ya dawo gida ma masallaci ne a zuciyarsa. Ma'ana yi sallarsa baya yin ta a gida, baya yin ta a kwararo, he a masallaci. Ya saba da yin sallah a masallaci. To yanzu ka kalla za ka ga wayanda suka saba da masallaci, a duk masallacin da suke sallah in ba su zo ba an san ba su zo ba, kaɗan ne. Ko? Ce in bai zo ba an san bai zo ba. Da yawa an san shi da cewa in dai kaga baya masallaci, in dai ana sallah to tafi masallaci. Lokacin sallah ya je ka masallaci, don zai wahala bai je masallaci ba. Kaga ai kyakkyawar da ce. Amma ne yadda nake ji akwai wanda mutane fa suke ganin, suka ce mun, wani ya ce ya ƙirga mu wajen mutum biyar a nan garin wanda mutane sun hede su ba sa yin sallah. Ba kuma sha za su ce ba sa yin sallah ba, ba a ganin sa a jami'i a masallaci suna sallah. Zai wahala ka gansu. Ya ce akwai su a nan garin.
Ana irin wannan mana ba wai a gari ba.
Ka gani kamar ruwa Ga mutane.
Ina ya ce mutum biyar.
Eh?
Tunda ka ce mutum biyar, na ce irin wannan ana son musu da yawa.
Suna nan barkatai.
Wai a ce mutum shi yanzu mutum bai san ana la'akari da shi ba, bai san cewa in ba masallacin da aka tabbatar shi ya kamata ko yake kusa da kai, ko masallatan da aka tabbatar da in baka wannan kana wancan, ba a ganin ka a can, ba a ganin ka a nan, ai kaga ka shiga bakin mutane. Na?
Na sai da fato ba shi ma an ce kowa yana cewa ba sallah dan ba ga gidan ga mai ga mai ma da ba ga
Ba zai je masallacin ba.
Ba ba.
To ka ji.
Shi ma ba yi.
Eh?
Shi ma ba yi.
Yi kaɗai ma baya yi.
Ba ne sai ba ne kowa ya ce ba ne ce.
To juma'a ba? To wani juma'ar ma baya yi.
Shi kadai ma.
To Allah ya kiyaye mu. Amma dai da mutane su maka haida baka sallah, gara kai ƙoƙari kaga cewa an maka haidar kana sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da kuka ga ya nace wa masallaci, ya saba da hanyar masallaci, kuma shaida mutumin kirki ne, yana da imani. Wa rajulani tahabba fillahi ijtama alaihi ala dhalika wa tafarraqa. Da mutane biyun da suka haɗu saboda Allah, sun haɗu suna son juna ne saboda Allah, sun haɗu saboda Allah kuma sun rabu saboda Allah. To wayannan su ma suna da yawa yanzu ko? To wace soyayya ce ake yin ta dan Allah? Kawai ka ji kana son mutum saboda Allah ko? Saboda yana son addinin Allah sai ka ji kana son sa. Tunda wani zaka ga saboda ya iya bal zaka so shi, wani saboda ya iya rawa zaka so shi, wani kuma yana can yana neman yana son wanda shi kuma in inda ne ya iya duka ko ya iya faɗa. To kowa da abin da yake so a ransa. To wayannan wanda suka yi soyayya dan Allah fa su ma suna cikin inuwar al'arshi ranar lahira. Inuwar nan da muna ta faɗa ta, Allah ya sa muna cikinta a ranar lahira. Sai in baka samu inuwar nan ba ai ka bunu ka taɓa kaji. Wa rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu. Zakara Allah, in ka ce zakara Allah ka canza ma'ana. Zakara Allah ma'anar daidai kenan, da ya tuna da Allah khaliyan a gefe guda, a kwiɓi guda, a guri ya ware guri ya koma gefe ya tsuguna yake ambatan Allah, fafadat ainahu, sai hawaye ya zubo masa ido. To wannan shi ma yana cikin yana da al'arshi, yana ambatan Allah sai ga hawaye, ya yi kuka saboda tsoron Allah, ko ya tuno da rahmar Allah shauƙinta ya sa shi kuka, ko ya tuno da azabar Allah tsoronta ya sa shi kuka. Shi ma na ai za a samu ko? Idan ma ai mu ya ƙi ƙahi ko? Shi ba zai kuka ba ya wuya, ko kuma baƙin ciki ya turnike ka sai ka ji kukan ya zo maka. Haka ne ya ko? Wa rajulun da'atuhu zatu imra'atun kenan zatu hasabin wa jamalin fa qala inni akhafu Allah. Mutumin da wata mace ta kira shi yar dangi ce, yar babban mutane ce, ko yar gidan sanata ce, ko yar gidan gwamna ce, ko yar gidan ga liyafa, ga kuɗi, ga kuma ta bahi kanta, ga kyau, ga kuɗi, ga dangi, ga asali, ta bahi kanta. Ya ce inni akhafu Allah, ya ce tsoron Allah nake ji. Ai za a samu ma yanzu ko? Ce ga kuɗi, ga sura mai kyau, ga dangi, yar manyan mutane ce ta kira ka, ka yi lalata da ita, ka ce inni akhafu Allah, tsoron Allah nake ji. To wannan su ne ‘yan tawagar Annabi Yusuf kenan ko? Ai ma zatu Mansibun ɗin da hasabun wa jimalun ɗin ta kira ko? Ga kuɗi, ga mulki, ga mukami, ga matsayi, amma ya ce ya gudu.
Ma'azallah.
Eh.
Haita lak.
Haita lak qala ma'azallah. To kaga wane ne ne ce ma'azallah ne yanzu? Sai wanda Allah ya kare. Kaga wannan sha'awar in Allah ya jarabe ka da ita, to babu yadda za ka yi. Saboda ita kowanne mutum yana da rauni a gaban sha'awarsa, sai imaninka shine zai ƙwace ka. In baka da imani sai ta kada kai ta yadda ta ga dama da kai. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha, mutumin da yayi sadaka ya koye ta, hatta la ta'lam shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, har sai da daman bata san abin da hagun ta bayar ba. An gane ku? Wa da sani an malikin, wannan hadisin ai mun karanta ya sau da yawa sosai.
Yana cikin Riyadus Salihin.
Eh, yana cikin Riyadus Salihin, mun karanta.
Jinginan ne kuma anan ya canza, amma kuma ga lafazin ya zo iri ɗaya.
Lafazin ya zo iri ɗaya. Sai dai akwai ɗan canji haka. Wa rajulun da atuhu imra'atun ko? A can akwai imra'a. Ko kuna akwai? Rajulun da atuhu zatu hasabun wa mansibun wa jimalun. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha la ta'lam shimaluhu ma tunfiq yaminuhu. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. وحدثني عن مالك عن سهيل بن صالح عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن أحب الله إذا أحب الله العبد قال لجبريل. إذا الله yana son bawa sai ya ce da Jibril: قد أحببت فلانا فأحببه فأحبه. Ina son wani, kai ma ka so shi. Ina son wani, to kai ma ka so shi. Haka Allah zai ce. To nan take fa yuhibbuhu Jibril, sai malaika Jibril ya je yana son ka. Summa yunadi fi ahli sama, sannan malaika Jibril ya dinga yawo yana zagayawa sama, yana gaya mala'iku: inna Allah qad ahabba fulanan fa ahibbuhu. Allah yana son wani, ku so shi. Allah ya riga ya ce yana son wani, to kuma ku so shi. Fa yuhibbuhu ahli sama, summa yudau lahu alqabulu fil ardi. Mutanen sama gaba ɗaya su so shi, ma'ana halittun sama, mala'iku kenan. Sai Allah ya sanya masa soyayya, karɓuwa a doron ƙasa, kowa ya je yana son sa. Wa idza abghada Allahu al-abd qala Maliku, ya ce idan Allah yana fushi da wani, sai Malik ya ce la ahsibu illa annahu qala fil bughdi misl dhalik. Yace abinda na tabbatar shine abinda ya faɗa a gaba din, a ƙiyayyar, haka ya faɗa a soyayyar. Mana sai ya ce, sai Allah ya ce da mala'ika Jibrilu: ina kin wani, kai ma ka ƙihi. Mala'ika Jibrilu ya biya ya yaɗa ko ina sammai duk aji cewa Allah yana ƙinka, to kowa ma ya ƙika. Duk mala'iku su suna ƙinka, sannan ya aje maka karan tsana a doron duniya, kowa ya ji ya tsane ka. Shi ma na mun karanta a Riyadus Salihin ko? وحدثني عن مالك عن ابي حازم ابن دينار عن ابي ادريس الخولاني انه قال: دخلت مسجد دمشق فاذا فتى شاب براق الثنايا. Yace da na shiga masallacin Dimashq ya naga wani saurayi matashi Mai wushiriya shine barraqu sanaya. Wa idan nasu ma'ahu, mutane suna tare da shi, idza ikhtalafu fi shay'in asnadu ilayhi wa sadaru an qawlihi. Idan suka yi saɓani sai su je su tambaye shi, su jingina tambayar zuwa gare shi, sannan kuma in yi bayani kuma su amsa, kowa yadda kowa ya gamsu.
Shine wasadaru an qawli.
Ma'ana ana nufin sadalu an qaulihi shine kaman ka ce sadaru an qaulihi, ai kaman a ce sai su tsaya iya abin da ya faɗa ɗin, ba mai musawa. Fasa'altu anhu, sai na tambaya, faƙila aka ce mun haza Mu'adhu bin Jabal, wannan Mu'adhu dan Jabal ne. Falamma kana al-ghadu hajjartu fawajadtuhu qad sabaqani bit-tahjir. Wahe gari na buga sammako, amma ya naje na tarar da ni ya riga ni. Na buga sammako amma na je na tarar da ni ya riga ni zuwa masallacin. Wa wajadtuhu yusalli, na tarar da yana sallah. Qala fantazartuhu hatta qada salatahu, na jira sai da idan da sallarsa. Summa ji'tuhu min qibali wajhihi, na zo ta fuskarsa. Fa sallamtu alayhi, summa qultu, na yi sallama nace, wallahi inni la uhibbuka lillahi, ina son ka saboda Allah. Qala Allah, qultu Allah. Qala Allah, qultu Allah. Qala Allah, qala qultu Allah. Ce tsakaninka da Allah ya ce, saboda Allah ya ce, saboda Allah kake suna ya ce. Qala fa akala bi hubwati ridai fajabadani, ya ce sai ya kama kwalar mayafi, kwalar zani na kenan, ko kwalar mayafi na, inda ake kaman tunar mayafinsa kenan, ya kama ya jawo shi gabansa. Fajabadani ilai, ya jawo ni gare shi. Wa qala abshir, ya ce to albishirinka. Fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu qala Allah tabaaraka wa ta'ala, ya ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah madaukakin sarki yana cewa wajabat mahabbati, ya ce kaunata ta tabbata lil mutahabbina fiya, ga wanda suke ƙauna saboda ni. Mutahabbina, wanda suke ƙaunar junansu saboda ni. Wal mutajalisina fiya, ko masu zama su zauna su ƙara wa junansu don zumunta saboda ni. Wal mutabadilina fiya, kuma masu sadaukar da ransu ne saboda ni, ko sadaukar da dukiyarsu ko ransu. Wal mutazawirina fiya, masu ziyartar junansu saboda ni. Ka ziyarce saboda Allah. Amma yan ziyarar ma an daina, saboda ca zai ce kuɗin mota za ka ɗora mara. Shi ko kuɗin mota yanzu ba ƙarami ba ne ko? Tunda Bahaushe ne ya ce akwai gwammasaye ko? Gwammasaye, me gwammasaye ne? Shi ne mutum ya ɗan ƙullo ma ɗan giri ya zo ma ziyara. In ya tafi dole sai ka bashi abin da ya fi wannan girin. To amma tun da ya tako kafa sai zo gurinka, ai ya gama komai. Ko kuwa? Wa hadathani an Malik annahu balaghahu an Abdullah ibn Abbas annahu kana yaqulu al-qasdu wat-tu'addatu wa husnu as-samti juz'un min 25 juz'an min an-nubuwah. Yace al-qasdu, ya ce bin abu daidai misali, kai baka tsananta ba, kai baka tauye ba, gudanar da al'amari kenan a gefe-gefe, ma'ana kai baka zurfafa ba, kai baka tauye ba. Yin abu daidai misali. Wattu'addatu, Wattu adatu ka zance, wattu adatu haka ne ko? Shine bin abu a hankali, ka bi shi a sannu sannu, ka bi abu da lallami da lamana, banda firgici da razani. Wa husnu samti, da kyakkyawar shiga kuma, kana shiga ta mutunci. To juz'un min kamsatin wa ishirina juz'an min an-nubuwa, wani sashi, wani yanki ne guda, juz'an min kamsatin wa ishirina juz'an min an-nubuwa. Yace wani yanki ne daga cikin yankin annabta 25, yana ɗaya daga cikin yanki guda. Shine bin abu, yin abu daidai misali, sannan bin abu a hankali, sannan kuma kyakkyawar shiga da kyakkyawan yanayi da nutsuwa. Wani mataki ne daga cikin matakai 25 na annabta. To mun tsaya, sai mu tsaya a kitabar ruya ko? Littafin da mun kusa mun haro shi ko? Bai fi hadisi guda 100 ba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya wula da wanda muka kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين.